Wannan wata, kamar yadda aka sani, wata ne wanda ya sha bamban da sauran watanni, a inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake keɓantarsa shi shi kaɗai, yake azumtarsa mafi yawan a watan, ko kuma yake azumtarsa ma gabaki ɗaya. Duk wannan mun gabatar da shi a jawabin da muka yi a baya. Kenan akan samu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai azumi biyu a jere, wato azumin Sha'aban da kuma na Ramadan. Hikimar yin ibada a cikin watan Sha'aban, na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo dalilai guda biyu, cewa wata ne wanda ya kasance mutane suka gafala, sun shagalta da falalar watan Rajab, sannan kuma sun shagalta da ɗokin zuwan watan Ramadana, shi sai aka manta da shi. To saboda haka shi kuma sai yake yawan azuminsa tunda mutane sun gafala. Saboda haka ka yi ibada lokacin da mutane suka gafala, wannan shari'a ce, wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma za ka samu lada mai yawan gaske. Sannan kuma yana azumtar watan Sha'aban ne don saboda a cikin watan ake ɗaukaka ayyuka na bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka yana so a sanda aka ɗaukaka aikinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ga har ma yana azumi a wannan ranar. To wannan shine abin da yasa yake yi. Shi da aka gafarta masa, shi da aka yi masa kowane irin alheri yake yin wannan, to ballantana kuma mu. Ballantana mu an kallafa mana koyi da shi. Saboda haka yin ibada, musamman azumi da sauran irin abubuwan da ake na bautawa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin watan Sha'aban, wannan zai kuma baka dama ka isa watan Ramadan ba tare da wata kasala ba, jikinka ya saba. Duk abin da za ka yi a cikin watan Ramadan wanda za ka samu lada, ka samu alheri, ka samu gafara, ka samu arziki, ka samu lafiya, dama ka riga ka saba, saboda haka ba zai ma wahala ba. Jikinka ya saba, zuciyarka ta saba. Amma ya kasance ka zo kawai ka tsahan Ramadanan ya zo ya same ka, gabanka ma faɗuwa zai ta yi saboda irin abubuwan da ake nema ka yi, kuma dole ka yi, sai dai za ka yi ba nishaɗi. Dole ka yi, amma za ka yi ba akan zuciyarka tana so gabaki ɗaya ba. To amma idan ka yi ibada a cikin watan Sha'aban, to Ramadana idan ya zo, duk wani abu da za ka gabatar wanda za ka samu kai, ko wani abu ne wanda za ka samu abinci, za ka yi shi ne kawai cikin nishaɗi, kamar ma ba azumi kake ba, tunda yake daman cikinka ya saba. Saboda haka sai ka yi komai cikin nishaɗi, salloli cikin nishaɗi, karatun Ƙur'ani cikin nishaɗi, ba ka wahala ba. To saboda haka azumi yana da muhimmancin gaske, kuma duk za mu zo mu yi wa'annan bayani mai yawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari, wata ne wanda ana ganin azumtarsa, ladansa da falalarsa ya fi azumin watan Almuharram. Ya fi azumin nan mai lada da ake yi ko ibadan nan mai lada da ake yin ta a 10 na farkon Zulhijja. Yin azumi a cikin watan Sha'aban duk ya fi wa'annan lada. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake, da akwai hadisin da ya ce har idan za ka yi azumi bayan watan Ramadan to ka yi watan Almuharram. To kenan ya zama cewa ko kuma a'a, ba wani azumi da ya fi bayan azumin watan Ramadan sai dai na Almuharram. Ya faɗi wannan. To malamai suka ce to bayan Almuharram da Sha'aban kenan. Don kuwa saboda shi ma Sha'aban wato wata ne wanda ya kasance mai alfarma sosai. To saboda haka muna fata irin abubuwan da ake yi, mukan kawo irin su sallar tasabihi da ake a cikin wannan wata, insha Allah za mu kawo ta. Kuma akwai falala ta musamman ta a nisfu Sha'aban wanda ya